Masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Mu Tattauna, inda a kowane mako dai mukan gayyato muku muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa da jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu za mu tattauna dangane da irin muhimman ayyuka da kuma tsare-tsare da shirarruwa da wata ƙungiya mai suna ZAMAF, wato ƙungiya ce mai rajin wayar da kan al'umma dangane da shirarruwa da kuma tsare-tsaren gwamnatin Gwamna Dauda Lawal. A tare da ni dai ina ɗauke da bakuncin sakataren wato ita wannan ƙungiya na jihar Zamfara, Comrade Nasiru Shehu Aula Dabbakal. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin shirin
namu. Muna ma juna barka ka dai.
Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma a cikin shirin namu mai albarka. A ranka daɗe, ba tare da ɓata lokaci ba, lura da ita wannan ƙungiya da kuka kafa, za mu so mu ji menene makasudin kafa ita wannan ƙungiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd, jama'a masu kallon mu gida da wajen wannan jihar a wannan kafa ta gidan talabijin na ƙasa, wato NTA, da ke nan garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, maza da mata, assalamu alaikum. Kamar yadda ainihin Malam Bello Sani ya yi tambaya dangane da ita wannan ƙungiya ta Zamfara Media Advocacy Forum, ZAMAF, makasudin kafa ta, wannan tambaya tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, Malam Bello.
Na'am.
Domin duk abun da an ka ce me ya jawo kafa yin abu ma, to mu jama'a suna son su san ƙarshen ita. Ƙila yanzu zaman da aka yi ƙungiyar ta ZAMAF ta yanzu abun da ka gaya maka ta samu karɓuwa ne a jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara ba, da ma sauran jihohi. Saboda ayyukanta da kuma cikin ɗan lokaci kalilan ne, duka shekara guda da watanni aka kafa ta. Amma ga halin yanzu irin yadda ta samu karɓuwa, ba kuma don komai yasa ba, saboda irin ayyukan take gudanarwa. To waɗanda ba su riga sun ka shiga tsundum cikin ayyukan na ko kuma irin activities din na ita ayyukan nata ƙungiyar ba, to yanzu suna so ma su san menene ma. Don wani zai ganta a kafar watsa labarai ta yanar gizo, social media, ya ga dai an sa ZAMAF, bai tsaya ya duba mai. To amma yanzu kila masu yana kallon mu, in ya ji yadda makasudin kafa wannan abu, to zai, in dai shi mai kishi ne,
zai goyi baya.
Zai goyi bayan wannan tafiya ta wannan ƙungiya ta Zamfara Media Advocacy Forum. Wato makasudin kafa ita wannan ƙungiya ta Zamfara Media Advocacy Forum, ZAMAF, shine duba da yadda yanzu muka samu sabon jihar Zamfara.
Eh, gaskiya.
To domin ita jihar Zamfara, tsakani da Allah, tun shekara ta 1999 har ya zuwa shekara ta 2023, ba mu kasance muna cikin sabon jihar Zamfara ba sai yanzu. Sai yanzu muka kasance cikin sabon jihar Zamfara. Dalili kuma shine, Malam Bello, kowa ya sani idan aka ce an ba da sabon jiha, me aka tunani? Ci gaba.
Ci gaba, gaskiya.
Wanda aka gani a sauran jihohi makwabta. Yanzu idan muka duba irin jihar Gombe, a lokacin da aka kafa ta, tana ɗaya daga cikin jihar da aka kafa lokacin shekarar da aka abun nan ɗin jihar Zamfara. Amma suna ɗan lokacin da suna tsara, amma ina mai tabbatar ma cewa jihar Gombe ta yi ma jihar Zamfara fintinkau. Fintinkau. Saboda duk wanda ya zo ya hau shugabancin gwamnatin a jihar Gombe, yana tsayawa ya yi abin da ya dace da sauransu. Mu ko ba mun ce ba a yi ba, amma yadda ya kamata a yi abin ba shi an kai ba. To duba da irin yadda yanzu muka samu sabon, muka tsinci kanmu cikin sabon jihar Zamfara, ba kuma komai yasa ba, ganin mun samu sabon gwamna mai kishin ci gaban jihar Zamfara. To duba da wannan sai muka ga, to tunda duk masu kishin ne, muna son mu ga jihar Zamfara ita ma ta ɗauri aniya. Sai muka ga, a to yanzu wace hanya kamata mu hito da ita wadda za mu taimaka ma gwamnati jihar Dr. Dauda Lawal, domin ganin mun mara, mun ga cewa ita wannan tafiya da yake, zeal ɗin da yake da shi, wato zimmar da yake da ita, an cimma gaci. Sai muka ga, to ni dai ɗan jarida ne, kowa ya sani, kuma ƙwararren ɗan jarida, wanda duk inda ɗan jarida ka shiga ya aiki, ina iya shiga in aiki. To ita wannan ZAMAF ɗin ƙungiya ce wadda ta ƙunshi 'yan jarida, ƙwararru 'yan jarida da kuma masu ruwa da tsaki akan abin da ya shahi a harkar yaɗa labarai. Ba wai sai kana ɗan jarida ba, ai akwai stakeholders, abin da Bature yake ce ma masu ruwa da tsaki.
Tsaki, eh, gaskiya.
Za ka ga wanda duk yake da ma'amala da harkar yaɗa labarai yana da wannan sha'awa, shauƙi ɗin, ko da bai shiga cikin system ɗin ba, tsarin na wannan aikin, ya zama mai ruwa da tsaki.
Gaskiya.
To sai muka shigo, muka haɗa gwiwa, muka kafa ita wannan Zamfara Media Advocacy Forum ɗin, ZAMAF.
Eh, gaskiya.
Don mu taimakawa gwamnatin mai daraja gwamna wajen yaɗa shirarwan shi da tsare-tsaren gwamnatin shi. Don me? Don su isa ga jama'a. In ka duba yanzu kusan komai ya koma ga yanar gizo.
Yanar gizo, gaskiya.
To duk ayyukan ZAMAF ta yanar gizo ne take aiwatar da su wajen rubuce-rubuce da kuma abin da ya shahi mai da martani idan aka yi wa gwamnatin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal yarhe. To irin 'yan adawa na wasu jam'iyyu sun kai mai yarhe akan abin da ba shi ba, to ZAMAF za ta hito ta mai da martani domin ta kare mutuncin mai daraja gwamna. Bayan wannan kuma, ita wannan ZAMAF ɗin, duk da makasudi ne ka tambaye ni, baka ce min ayyuka ba, na ɗan shigo cikin wani bayani. To ba komi. To wannan dai kusan, Malam Bello, shine makasudin kafa ita wannan.
Yanzu lura da cewar tun da ita ƙungiyar ta kafu, kuma kusan in ce ta soma aiki tun da jimawa.
Eh, ƙwarai.
Za mu so mu ji daga cikin muhimman ayyukan da kuka fara aiwatarwa har ya kai ta samu ci gaban da take.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya.
Na'am, gaskiya.
Daga cikin ayyukan da Zamfara Media Advocacy Forum, ZAMAF, ta aiwatar, kuma babban aiki wanda tsakani da Allah ko ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Nigerian Union of Journalists, NUJ, ta yi wannan, sai an sara mata, balantana forum ta wasu ɗaiɗaikun mutane. Aiki na farko da ainihin ZAMAF ta fara shi ne ta gudanar da rangadi a ɓangaren ilimi, because saboda shi ilimi kusan in ka ɗebe harkar tsaro, to magana ta gaskiya ba abun shi a gaba.
Shi ne gaba.
Saboda cikin yanayin da muke ciki na halin rashin tsaro, to dole mu ce harkar tsaro.
Tsaro, eh,
Da yanzu kowa shi jama'a, al'umma suka so su ga cewa Allah ya sa an kai ƙarshe an magance shi.
Tabbas.
To shi yasa na fara cewa in ka ɗebe maganar tsaro, to sai ilimi. Saboda shi ilimi shi a tushe ai ga kowane al'amari, ga kowaɗanne ɓangarori. Ilimi shi a tushe. Komi ka zama ilimi ya yi ka. Komi ka gani ilimi ya yi shi. Sai muka ga, to mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, tashin farko ya mai da hankali wajen inganta harkar ilimi a jihar Zamfara. Sai muka ga cewa to bari mu ga ta fuskar ilimi, bari mu fara. Alhamdulillahi, zan amfani da wannan dama in isar da godiya ta, in ƙara isarwa dai ga mai girma kwamishinan ma'aikatar ilimi da kimiyya na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, domin da ainihin ƙarfafawa shi ne wannan aiki namu ya kai ga gaci. Sai muka haɗa gwiwa da ma'aikatar shi, muka ainihin gudanar da wannan rangadi ɗin na abin da ya shafi harkar ilimi, domin mu je mu ganan ma ido, kuma mu zo mu yaɗa, mu watsa shi, al'umma su san cewa ga ayyukan da aka yi ɓangaren ilimi.
Ilimi, na'am.
Muka fara da Anka, ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Don mun bi abin alphabetically don tsarin Ya je daidai.
ya je daidai.
Sai muka fara da shiyar Zamfara ta yamma.
Yamma, eh, gaskiya.
Muka je Anka, muka je Bukkuyum, muka je Gumi. Ba mun je Anka, muka fara shiga makarantar sakandaren, babban makarantar sakandaren jeka ka dawo ta garin Anka, domin su ma sun ci gajiya ga wannan.
Ok, an musu wasu
An musu ayyuka ƙwarai ko. Malam Bello, idan ka shiga wannan makaranta, tsakani da Allah, gwargwado, ina mai tabbatar ma, bayi ma wanga wanda ba wai na malamai ba ne ba, na ɗalibai ne. To kana iya zaunawa cikin bayin nan ka ci abinci ba tare da ka ji wata kyama ko wani abu ba. Yadda an ka suturta shi, aka inganta shi, balantana wurin karatu ɗin.
Eh, gaskiya.
To bayan mun ƙare da ƙaramar hukumar mulki ta Anka, muka tafi Bukkuyum, duk kanwar ja ce. Muka wuce Gumi, duk kanwar ja ce. To abun ban sha'awa, bai kai ainihin Gumi ba, Unity, wato makarantar sakandaren haɗin gwiwa ta gwamnati ta garin Gumi. To wannan kan makaranta, Malam Bello, in da Allah ya sa ka tafi ka ganta, to wannan magana zaka cewa eh, Comrade, wannan abu haka yake.
Eh, ƙwarai gaskiya.
To Unity Gumi ita ma, wanda duk ya santa can da yanzu, in ka shige ta abin sai ya baka sha'awa. Bayan da Unity Gumi akwai sauran makarantu, har da makarantu na musamman ta kuma na kurame.
Kurame.
Su kansu sun gaje da wannan a garin Gumi, sun gaje da wannan aiki din. To haka dai muka shiga Gumi, muka kwana, muka zo Bakura, muka zo Mahora, muka je Maradun, muka kare da wannan yanki. Muka shiga yankin Zamfara ta Arewa. Can ma muka fara da ainihin Shinkahi. To Shinkahi, mun je Shinkahi, mun je Jangeru, muka dawo muka zo nan wani gari da aka ce ma, sunan garin ƙauyen ba ma, duk dai an yi makarantu na bisa hanya suke. Muka dawo muka zo Zurmi. To Zurmi ita ma kanta wannan makaranta ta Zurmi, da tsohuwar GTC ta Zurmi, ita ma in ka shige ta za ka ga aiki sai ya baka mamaki. Tsakani da Allah ina gaya maka, abun sai ya baka mamaki. Muka dawo muka zo Ƙauran Namoda, muka shiga, muka kare da duk dai muka kare wannan yanki. Muka zo uwa maba da mama, wato Gusau.
Na'am, gaskiya.
To nan garin Gusau kan, kai kan kashe da kake san cikin garin Gusau kake, kuma kaga irin ayyukan da an ka yi a ɓangaren ilimi. In ka je science secondary school za ka ga irin aikin da aka yi science ga da. Ga da. To tsakani da Allah, shi haraka ta shiga hursuna ba ta da daɗi. Amma tsakani da Allah gara wanda amma cikin hursuna don shi ana inganta rayuwa ta yi. Ko da yake cikin hursuna ɗin, bisa ga a ce makarantar science lokacin. Amma yanzu ko ƙosan ka ya kwaɗi bisa interlock na makarantar na wannan yankin babu, kana iya ɗauka shi ba tare da ka kakkaɓe ba, ka cire abunka. Saboda ni, saboda irin da makarantar ta koma, ta koma da kasan makarantar waje. Haka science secondary school ta koma. Ka diba Zakas, ita ma Zakas uwa uba. Muka zo Jigas, ita ma uwa uba, da sauran makarantun da ka sani. To waɗannan mu kan mu wallahi mu yi mamaki, muka ce, ah, shin wai ashe mai daraja gwamna da ya kai ba dai cikin garin Gusau ɗaya ka aiki ba, ashe ko ina da ya taɓo. To muka zama shaida. Bayan mun dawo muka kammala a gurguje saboda lokaci, muka zo muka ƙara wannan aiki. Bayan muka ƙare, muka haɗa kundi na rahoto na wannan aikin.
Aikin Zagayen rangadi.
Ƙwarai ku. Zagayen rangadi, muka haɗa kundi mu na wannan rahoto ɗin namu.
Eh, gaskiya ne. To waɗannan duka ayyuka da kusan in ce kuka je kuka ziyarta kuma kuka gani.
Eh, na'am.
Kuma ga alamu kun samu gamsuwa cewa a wannan fanni an ba da gudunmawa, gwamnati ta yi huɓɓasa sosai. To ka san duk inda aka ce maka lamari ko ya yake, inda akwai nasara to ba za a rasa wasu ƙalubale ba.
Ƙwarai ko.
A ƙungiyance waɗanne matsaloli ne kuka taso a ziyarar da kuka kai a waɗannan ƙananan hukumomi kuke ganin wata hanya da za ku ba da gudunmawa na ganin gwamnati ta magance
Wannan ma tambaya taka ita ma mai matuƙar muhimmanci ce.
Eh, ƙwarai.
Kuma masu kallon mu in sun ka ji ta za su san cewa to yau fa kar ta san karce.
Na'am, gaskiya ne.
Ɗan jarida da ɗan jarida.
Gaskiya ne.
To wannan abu ya yi kyau. A magana ka haka take, tsakani da Allah, dama akwai abin da Bature ke ce ma obstacle. A obstacle kamar dole ne koyo shi duk abun da ka fuskanta wanda kake so ka samu nasara, to sai ka samu ƙalubale a kan shi.
Gaskiya ne.
Ba yadda za a yi ka fara abu wai ka ce successfully wai ka samu nasara, wai sai ka samu obstacle a wannan.
Komi babu Gaskiya ne.
To kuma ba komai ka sa ba don ya zama waiwaye adon tafiya. In wani abu ya sake tunkara related to wannan abun, to sai ka san cewa ai wancan da kai to bari ka gyara.
ka samu,
To matsalolin da muka Muka fuskanta shine, ko kuma muka gani wanda aka so gwamnati ta gyara, ko ba haka ba?
fuskanta. Ƙwarai, tabbas.
To shine, akwai makarantu waɗanda an muhimmai waɗanda ya kamata a ce tuntuni gwamnatocin da sun ka gabata sun zagaye su.
Na'am, gaskiya.
Sun zagaye su. Kamar misali in baka Unity Secondary School Gumi. Makaranta ce daɗaɗɗiyar makaranta. Makaranta ce daɗaɗɗiya. Don shi shugaban makarantar ma muna zantawa da shi, ya ce tun wajejen 50 wani abu ko an haka ta da sauransu. Kaga daɗaɗɗiyar makaranta ce, amma ba zagaye take ba. Duk gwamnatocin da sun kai.
To kuma haka irin halin yanayin Akwai buƙata gaskiya a
Kuma ga yanayin tsaro da ake ciki. To na ɗaya kenan. Akwai irin kamar Zurmi shi ita ma. Ita wannan tsohon makarantar ta GTC Zurmi ita ma akwai wani part nata, wani ɓangare da ba a gewe shi ba. Ita ma tana ciki. Kai ba su ba, duk dai kusan inda mun ka tafi inda ba a zagaye makarantu ba. To ƙorafin da shugabannin makarantun suka yi mana, don Allah a taimaka wannan saƙo ZAMAP ta isar da shi ga gwamnati na a zagaye musu makarantunsu.
ya isa ga gwamnati.
To kuma Malam Bello, cikin ikon Allah, bisa ga wannan rangadi da ZAMAP ta yi, sai Allah ya karɓi du'a'i.
Sai yanzu haka ina mai tabbatar maka, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya ba da kwangila na zagaye wasu daga cikin makarantun guda 47. Yanzu haka.
47.
47. Na a zagaye su. Kuma bayan wai an zagaye su ɗin, akwai an sawo wani tsari na yadda ma ko an zagaye ɗin, an sa akwai ainihin na'urori waɗanda ma in ka shigo kai ba mutumin ƙwarai ba ne, wanda ba Wata jiya wadda ba da yadda da take-takenta ba, to za a gano cewa wanga gashi gashi.
za a gani.
Sannan akwai kuma an sa, za a sa makarantun nan an sa musu sola, wadda komi dare an ka sa za ka ga mutum yana ganin ko allura shi ta faɗi zai iya ɗauka, don a ƙara inganta harkar tsaro ga makarantun. To ina mai tabbatar ma yanzu haka mai daraja gwamna ya ba da kwangilar zagaye waɗannan makarantu, wasu daga cikinsu guda 47.
Masha Allah.
Duk da ka san an yi renovating, an yi gyare-gyaren makarantu wajen 500, ƙwara 500 a jihar Zamfara. To waɗanga dai waɗanda an ka ga suna da muhimmanci, matuƙar muhimmanci a zagaye su, yanzu an ba da kwangilar a makarantu sakandare guda 47 na a zagaye su. Bayan wannan, su kansu malamai sun mana ƙorafe-ƙorafe, duk da sun yi godiya ga irin yadda lokacin yanayin da suke ciki na albashinsu, wani yana ansa kaza kaza, wanda abin da bai taka kara ya karya ba. Yanzu gashi sai ga ƙaramin ma'aikaci yana ansa naira 70,000. To abubuwa sun ji daɗi ka waɗannan abubuwa ɗin. Bayan wannan kuma da irin cewa har yanzu dai gwamnati ta dubi kula da su, shigo inganta rayuwarsu ta yadda za su samu ƙwarin gwiwa.
Musu walwala.
To amma ai ba nan gizo ka saƙa ba. Shine ai idan yau an ce za a inganta rayuwar ma'aikaci, musamman malamin makaranta, ko ba haka ba? To yana da kyau shi kuma malamin nan ya saka karamci, ya maima kura aniyarta, ta yadda in an ka inganta ka, to kai kuma ka riƙe aikin ka sau da ƙafa domin ganin cewa abin da aka buƙata ka yi. Don abin da an matsalar wasu za a iya ingantawa ɗin, amma sai ka kuma duk da haka sai ka ana ma abin riƙon sakainar kashi. Ba don komai ba kuma don ƙila kana ganin kana da wani gatanci ka sa da sauransu. To mai daraja gwamna shi, gwamnatin shi ba haka take ba yanzu, ba irin waɗancan gwamnatoci ba ne. Yau ko ɗaki uwa ɗaya uba ɗaya suke da mutum wanda ya shigo cikin wannan tsari, to abin da ya kaso ya riƙe gaskiya.
Gaskiya.
To kaji shi halin shi, haka tsari ne yake. To shi abin da ya kaso mutum ya kasance mai gaskiya. To bayan wannan kuma, kamar irin akwai makarantun da waɗansu su ma suna buƙatar a ƙara musu ajujuwa, wato ɗakunan karatu.
Ɗakunan karatu.
To wannan akwai 'yan matsaloli waɗannan ɓangarorin ƙarin ajujuwan karatu. Ko ba gaskiya ba? To mun fuskanci waɗannan, mun yi ɗan noticing ɗin waɗannan abubuwa, kuma duk mun sa su cikin rahoto. Kuma mai girma kwamishina da mun je muka gabatar mashi da wannan rahoto ɗin da sauran shugabannin ita Zamfara Media Advocacy Forum, kuma ya ce insha Allahu za a yi bita akan wannan rahoton namu. Bari in baka wani ɗan bayani wanda abun ban sha'awa. Mai girma kwamishina, akwai wani zama, wani taro da za su yi a Abuja. Sai abun nan ya shahi cewa kawai ni dai ina zaune aka kira ni aka ce don Allah cikin ana so in bada, kahin in gabatar da rahoto ɗin officially a hukumance, sai aka tuntuɓe ni don Allah ana so in bada rahoton don za a tai da shi Abuja a gabatar da shi cikin wani taro. A matsayin cikin wani taro. To kaga ce an samu nasara. To waɗannan kusan dai ɗaya ɗaiɗaikun abubuwan da aka kula da su kenan akan abin da ya kamata gwamnati ta duba a ƙarin ajujuwa. Musamman akwai makarantar Rawaya ta mata. Wannan ma ya sa na ƙara tunawa. Don ita shugaban makaranta ɗin ta muna bayanin cewa suna buƙatar ƙarin ajujuwa da kuma a zagaye. To ita zagayewar dai yanzu dai gwamnati ta fara. Don ita gwamnati ka san abu ce wadda idan an ce a yi ba nan take aka cewa a yi abu ba, sai dai a yi kira gwamnati ta duba. Komai yana tafiya a hankali ne. To amma in gwamnati ta tabbatar da abin da anka ce a yana da muhimmanci kuma yi ne za ta yi. To ita ma makarantar wannan ta Rawaya ta mata ɗin, ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda ka buƙatar gwamnati ta shigo cikin wannan makaranta ta Rawaya ta mata, domin a ga cewa ita ma ta ƙara samun wani tagomashi a wannan ɓangare ɗin na ilimi. Wannan shi ne.
To yanzu duka waɗannan hoɓɓasa da kuma ƙoƙari, lura da cewa kusan in ce ma ɓangare guda ne kawai muka ɗauka, ɓangaren ilimi.
Muka ɗauka, Ɓangaren ilimi.
Akwai ɓangarorin samar da hanyoyi, akwai ɓangarorin da ya jiɓinci ƙila inganta walwala da jin daɗin al'umma. To a gurguje bari a cikin ziyarar ku ko akwai kun diba ma'ana wato a waɗannan garuruwa da kuka je yanayin samar da Hanyoyi, tituna a wato cikin karkara da birane.
Eh to, ka san Malam Bello, idan an ce yau ga abun da ka fuskanta za ka yi, to abun da aka so ka mai da hankali. Amma kuma tun da yanzu ni na zama ganau nake ba jiyau ba.
Gaskiya ne.
Yana da kyau ga tambayar da kai, tun da na shiga
Ka bi ko ka zagaya.
Na shiga ƙananan hukumomin nan 14. In ka ebe Gusau dai 13, tun da cikinta nake, na ga ayyukan da kai tambaya, tun da wanga dai ba cikin fannin da muka magana ba ne, amma dai duk cikin ayyukan da aka magana ne ita kuma ita kuma ayyukanta ne.
Eh, gaskiya ne.
To tsakani da Allah, duk wanda ka ji ya ce mai girma gwamna Dauda Lawal cikin Gusau ɗaya kan aiki, to ba ma'abuci yawace yawace ba ne cikin sauran ƙananan hukumomi. Don da yana yi, to da ba zai faɗi ga magana ba. Don akwai titin abun nan, titin nan da aka ce ma wanda ya zo ya iyaka, wanda in ka hita Anka za ka je Bukkuyum, wanda zai je zai ɗauke kai ka shiga Bukkuyum.
Bukkuyum, eh, ƙwarai.
To Malam Bello, titin nan yanzu haka ma dai an kammala shi daga nan har cikin garin Bukkuyum. Da ku ka san yadda yake jan gargari ne, tsakuwa ce. Kahin ka kai Bukkuyum, kayan ka in horare ne duk sun lalace, ba ma horare ba ko ba horare ba a buga. To an zo mai girma gwamna an ƙara wannan aiki. Kahin ka kai Bukkuyum akwai gada wadda gada ce an kai, ba wai kwalbat ba ce an kai, a gada ce, bridge ce an kai wadda an ka ɗaga ta don ruwa su samu wucewa, don an fahimci cewa rashin yin wannan gada shi ka sa titin ko an shi bai inganci, bai daɗewa. To bayan kuma an shi mai inganci kuma an kai wannan gada ɗin wadda lahiya lau, za ka ga yanzu mutanen garin Bukkuyum da sauran al'umma sun sani, in suna kallon mu ma sun san cewa yanzu an ƙara wannan titi, kuma ana nan ana sauran wasu ayyuka a wasu ƙananan hukumomi. In ka shiga Ƙauran Namoda, ka duba irin asibitin Ƙauran Namoda yadda ta koma. Ka je yanzu ka duba, ka je Zurmi, ka je tashar mota ta Zurmi a gani yadda an kai mata. Ba ma ita magana ma mun hito ɓangaren ilimi ɗin shi ma kanshi. Ka je Shinkahi, asibitin da ta yi shekaru, mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu shi ya asasa ta, amma waɗannan sauran gwamnonin biyu da suka zo ba su kula ta ba, an kai watsi da ita. Amma yanzu mai daraja gwamna ya inganta wannan asibiti.
Na'am, masha Allah.
In muna uwa uba Gusau ɗin, Gusau tumbin giwa ce.
Gaskiya ne.
Ita Gusau ya zama wajibi babban birnin jiha a inganta shi. Ba don komai ba, saboda shi a tubali na sauran ƙananan hukumomi. In mun ka duba akwai jihohi, ƙwarai ko sha ido. Don duk wanda ya zo kahin yanzu, kahin ka je sauran ƙananan hukumomi, ko Tsahe, in ka biyo Tsahe, kahin ka zo Gusau sai ka wuce Tsahe, ba ka ganin Gusau. Gusau sai ka wuce Tsahe ka zo Gusau. To don haka in ka zo Tsahe ai baka cewa ka zo babban birnin jiha.
Tabbas.
Ko kai zaka ce dai ka zo wani ɓangare na cikin jihar Zamfara, ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe. Sai ka zo Gusau. To sauran duk ƙananan hukumomin kuma sai ka hita ka bi cikin garin Gusau zaka tai su. Ba inda zaka bi ka tai wata local government sai ka shigo cikin garin Gusau. In ba dai ka hito ta ɓangaren waccan Zamfara ta yamma ba, ko kuma ka hito ɓangaren Zamfara ta arewa, wanda zai hito Sokoto ya hito ta Isa. In ma lalura ta kama shi Ƙaura ya zo ya yi lalura ta ya koma can, sadda ana zaune lahiya. In kuma Zurmi yake, in Birnin Magaji ta sai ya koma ta, ba shi ya shigo Gusau ba. Wanda a can kuma ɓangaren su Gumi, in zai je Sokoto, da ya zo Sokoto ba ruwa ne da ya zo ya harka Gusau. Amma dai in dai zai shigo Gusau ɗin nan, sai ya zo ta. To don haka kaga sauran gwamnoni irin Kaduna, Kano, Katsina da sauransu, ai duk ba 'yan jiha, ba 'yan cikin garin Gusau ba ne. Amma kuma sun mai da hankali suka gyara babban birni. Kaduna, Kano, Katsina, za ka ga duk ga sunan maƙwabtanmu ne. Sokoto za ka duba ka gani. To don haka magana a ce gwamna yana aiki cikin garin Gusau, to ina kira ga al'umma waɗanda suke ganin haka ɗin ne, su samu lokaci in dai su suna kishin ci gaban wannan jiha, su yawata su gani, su ga shin Gusau ɗaya aka aiki ko ko sauran ƙananan hukumomi. Yanzu ka diba airport ka gani. Mai girma gwamna ya bayani lokacin da ya yi jawabi ga manema labarai. Ya ce in Allah ya so ya yarda, da ikon Allah, cikin wannan shekara da za a yi aikin haji, da ikon Allah maniyyata za su tashi. To kaga wannan abu ba ƙaramin ci gaba ne, Malam Bello.
Na'am, gaskiya ne, ƙwarai.
To Wannan shine.
To muna godiya, lura da lokaci na ɗaga mana hannu, za mu ja labulen shirin a nan. Sai kuma wani lokaci idan za mu sake gayyato ka domin kai mana baje kolin wasu ɓangarora daban-daban na irin muhimman ayyukan da kuke
Muna marhaban da muna marhaban don minti 30 bai isa wannan Abu na
ƙwarai, lallai. To muna godiya sosai. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun amfana kuma kun ilmantu dangane da wannan tattaunawa tamu. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce muku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.